Menene so? Kashi na biyu. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Menene So kashi na farko, mun tsaya ne a inda Nana ta fara tattara kayanta, ta ce lallai barin gida za ta yi, ba za ta zauna ba. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Wallahi zan yi tafiya ta ne gurin Goggo birnin Kebbi in kai mata kukana. Ni ba zan zauna ba, in dai sai na auri Alhaji Nafi'u ne. Ta zuba kayanta a bakin titi, wani mai jaguwa ya soma yi mata busa, ta tsai da shi. Nasarawa. Ya miƙo kai, ke kaɗai ko za a ɗauki fasinja? A'a, ni kaɗai. To ₦50, ya faɗa don ta yi ta yi, amma sai ta soma shirin zuba kaya. Tuni ya sauka da farin ciki domin samun gyaɗar dogo, ya zuba mata kayan a bayan jaguwan. Sannan ya buɗe mata ta shiga, shi ma ya koma mazauninsa. Yara suka dinga shiga da kayan Nana falo tun kafin ta shigo. Goggo Hauwa ta tashi a lokacin da Nana ta shiga. A'a, maraba da Nana, daga ina haka? Ta yi murmushi, Goggo, daga Maiduguri. Suka zauna, yaran gidan har da na makwabta suka yi ta zuwa gaida Nana. Goggo Hauwa ta sa aka kawo mata ruwa da abinci. Nana ta ɗaɗɗaki ruwa, ba ta yi ta abinci ba. Yaya mutan Maiduguri, su yaye da su Hajiya Asabe? Suna lafiya Goggo. Goggo ta ƙara natsuwa. Ke ko lafiya Nana? Ke kaɗai ba su yaya? Ba su taɓa bari kin yi irin wannan tafiya ba fa. Ta taɓe baki, ke dai Goggo bari. Zan baki labari sai na huta. Na gaji. Ta yi kamar ta ƙara wata tambayar amma ta fasa. Shikenan, zo mu je ki kwanta ki huta ko? A'a Goggo, sai na yi sallah. Bayan azahar ta zo ta kwanta don neman baccin, amma ina, sai ta kasa. Maganar na cinta a zuciya, ta samu Goggo a falo. Ke, baki yi baccin ba? Ai Goggo na kasa. Ai ni kin banni da tunani, ban san abin da ya faru ba. Ai ba wani abu ba ne Goggo, ta zauna. Aure baba zai yi min, shine na gudo wurinki. Ta kama baki. Aure kamar yaya? Ta gyara zama. Wai aure zai yi min da wani mutum, ni kuma ban so. Ta yi dariya, he he he. Da kin yi zamanki, ai abin haƙuri ake yi. Dube ni nan, ina ba na so, dole ya haɗa ni da uban yaran nan. Kin ga da daɗi ba daɗi game da yara har shida, har ma mun manta da abin da ya faru. Nana ta yi shiru, ta yi tunanin abin da babanta ya yi mata. Ai sai ta sa kuka. Wallahi Goggo, gwara naki, ni fa wai abokinsa ne, wai shi Alhaji Nafi'u, tsoho ba ki gan shi ba tukuffa. Ke dakata, ta yunƙura. Alhaji Nafi'u Baduku? Mai gidan sarkin yawa? Shi ne Goggo, tana kuka. Ta yi salati. Awu, yarinya daina kuka. Allah ya tsare ki da Alhaji Nafi'u. Wannan ai ba sa'an yayi Sani ba ne. Sa'an yayi Auwalu ne mai rasuwa. Bari nan zaki zauna har Allah ya baki wanda kike so ki yi aurenki. Ba ma zai san kina nan ba. Daɗi ya rufe Nana. Wallahi Goggo shi yasa na zo gurinki. Na san ke zaki share min hawaye. Au, ke dai bari. Haba, Alhaji Nafi'u me? Waye bai san halin gidan wannan mutum ba? Misalin ƙarfe 9, Nana da Goggo Hauwa suka je falon Alhaji Sale mijin Goggo. Ya yi wa Nana sannu da zuwa tare da tambayar mutan gida. Da yake sun san shi ne na farko da baban suna nake ji da shi a birnin Kebbi, da ya buƙaci jin kaifiyar zuwan Nana sai suka rufe gaskiyar lamarin da cewa ai makaranta ta gama shine ta sami yardar shiga makarantar share fagen jami'a a nan birnin Kebbi. Wato birnin Kebbi Polytechnic kenan ko? Ya tambaya. Eh, in ji Nana. Ya dubi sama, to wane fanni zaki karanta? Ni kin san ina koyarwa a fannin aikin gona. Mascom nake so, ya gyaɗa kai. Ba damuwa, zai yi mana sauƙi. Sai da Nana ta yi hutu na tsawon wata guda cikin kwanciyar hankali. Ganin ta tsallake rijiya da baya a sabuwar shekarar ne ta shiga jerin sabbin ɗalibai a makarantar share fagen shiga jami'ar ta jihar Kebbi. Shiga wannan makaranta ya ba ta daman tafiyar da sha'aninta cikin tsanaki, kasancewa ba a riga an ɗaura wani sabon darasi akan wanda ta sani ba a nasu ajin. Sai ta samu kanta a mai rashin isasshiyar damuwa, ba ta da wani isasshen nazari sai dai abin da suka karanta ɗin ya zame mata tafsiri. Don haka takan ji daɗin tara ƙannanta ta yi musu tatsuniya. Zamanta a gidan ya kawo hutu domin muddin tana gida to yara na ɗakinta.
Sai ka ji gidan shiru. Da waninsu ya soma rashin ji, in aka ce Nana sai ya natsu gudun kada ya asarar biskit ko tatsuniya ko filafilan mutum butumi wato cartoon. Ta samu ƙarfin gwiwar zama a birnin Kebbi ne sakamakon labarin gidansu da take ji wurin aminiyarta Suwaiba ta wayar tarho, inda ta bata labarin mahaifin nata bai nuna wata isasshiyar damuwa akan gudunta ba, sai dai ya ɗauki alkawarin ko ba daɗe ko ba jima in ta dawo sai ya aura wa Alhaji Nafi'u ita. Da fara zuwanta ta samu ƙawaye da dama, sai dai waɗanda suka fi shaƙuwa har suke musayar ziyara su ne Na'ima Faruk da Rashida Ali. Tana tsukunne kan gado, yara wajen biyar kewaye da ita tana musu karatu. Na shidan su Umar ya shigo. "Anti, wai ana sallama da ke." Gaban ya faɗi, "Kai, waye? Kar fa daga Maiduguri ne." "A'a anti, wannan ɗan nan ne, abokin makawu Gali ne." Ta yi shiru tana tunani. "Ka gaya wa gaggo?" "Eh, ita ce ma ta ce in zo in gaya miki." Ta gyaɗa kai, "Oke, ina zuwa." Yana zaune cikin motarsa, farar Honda Legend. Motar na ba da kiɗa a hankali na sautin shahararriyar mawaƙiyar nan Brandy, waƙar I Wanna Be Down. Yana bin waƙar cikin kaɗa kai, sanye da farar sakwara da jamfa da wando na boyel. Ya ɗora hular ragowar yadin a kansa da bayawan gashi, sai walƙiya da alamun tsayuwar tuntu a gaban kan. Kai da ganinsa ka ga matashin tuzuru, dan ƙareren namiji. Ta wani ɓarin kuma zaka ce masa faɗi daidai, tsakiya daidai, fari ne ƙal, fatan jikinsa ta haɗu da AC, lafiya kamar ta zuba. Ɗan siririn baƙin gashin bakinsa da ke ɗore a farar fuskar ya daɗa ƙawata kyakkyawar fuskar tasa. Duk inda ake haɗuwa ya haɗu, inda yake kiɗa da stiyarin motar sai ka ce bai damu da komai ba. Amma ina, zuciyar tasa dukan uku uku take, yana ɗokin fitowar Nana. Yana tsara da irin abin da zai tare ta da shi. Ya daɗe yana jira don ko sai da ta kammala koyar da yaran sannan ta fito. Sai da ta kusa isa gaban motar sannan ta tsaya. Ya saki kafarsa ƙasa yana ƙoƙarin karkashe rediyon motar. "Barka da fitowa ranki ya daɗe." Tana yi masa duban rashin fahimta. "Yauwa barka." Ya yi murmushi. "Ba za ki gane ni ba don baki san ni ba, don haka ki daina wahalar da kanki." Ta sunkuyar da kai cikin murmushi ta ƙare nazari a kansa cikin kallo ɗaya. Hakika ba shine irin namijin da take so ba, domin buƙatar ta shine ta auri namiji ɗan shila, wato saurayi, da kuɗi da babu. Amma wannan a nata salon idan har neman aure ne ya kawo shi, to ita ce ta biyun matarsa kenan. In ko bai yi aure ba, yo yawon dandi yake kenan? Kai, Allah ya kiyaye, ta faɗi a ranta. "To shigo daga ciki," ta ce da shi, a yayin da ta juya babu ɓata lokaci ya bi bayanta. Tuni yaran sun shirya soran gidan da tabarma biyu masu kallon juna. Ya zauna daga wacce ke kusa da ƙofar fita, ita kuma ta zauna kusa da ƙofar shiga. Sai da ya soma da cewa, "Malama Nana," sannan ta gaishe shi. "Nana, ba zan yi miki amfani da kalmar nan ta cewa za ki yi mamakin ganina ba, duk da dai baki san ni ba, sai dai akwai abin da ya wakilci rashin sanin nawa, wanda shine zai kauda mamakinki. Shine wannan abu, shine tatsuniyar gizo ba ta wuce koki. Baki san ni ba, amma kin san abin da yakan iya kawo namiji kamata wurin mace kamar ki. Ina nufin son abin da ake kira ƙauna, wacce ita ce ta zame mana ta uku, inda rabo sai ta haifar da kaso mai tsoka. Abu guda ne zai iya baki mamaki, shine saninki da sanin sunanki da na yi. Kusan tun zuwanki garin nan bai bi da sati ba na sanki, nake kuma bincike a kanki. Lokacin da na samu cikakkiyar masaniya a kanki, na ji abin da ya biyo baya, ya biyo gidan sauƙi. Kasancewa ta ɗan gidan nan, wato Alhaji shine wan abokina Gali, wanda tun a makaranta muke tare. A taƙaice dai, ke ce yarinya ta farko da na ji ta kwanta min a zuciya, nake fata in mallaka a matsayin matata. Kin ci abin da ke tafe da ni. Sai dai kafin in buƙaci amsoshina, bara na soma gabatar da kaina. Ni dai sunana Auwalu, ina zaune ne a can birnin Lagos, amma ma'aikatata tana Port. Muna aiki ne tare da matatar man fetur da ke na can Port ɗin. Ba ni da aure, ni haifaffen garin nan ne, kuma a nan na yi karatu na kusan rabi. Daga bisani na samu canji zuwa jami'ar Ibadan. Can na kammala karatuna. Ban yo gida ba sai na wuce Lagos. A yanzu ina shirye-shiryen komawa Abuja. Iyayena suna da rai, Malam Tsalha da Hajiya Nafi.
Ni ne babban ɗansu, sai ƙannena bakwai, maza da mata. To kin ji komai nawa, sai ki bani amsa. Ta dube shi ta bindin ido, kana ta kau da kai. Duk ta ji ta tsani labarin nasa. Me zai hana babban ma'aikaci kamar wannan aure in ba dandi ba? Dole ne ya zamo mai mata, in ko da gaske yake neman aure na? Tabbas zan zama macen kare zargi ne kawai, domin na fahimta yana son kare zangir da ake yi masa ne na rashin aure. Gani ko ba mai son wahala ba. Kai, Allah dai ya kiyaye. Bakinta ya kasa haƙuri dai ta ce, to amma kai ko, me ya hana ka aure tun da daɗewa? Yayi dariya, Allah ne bai yi ba Nana. Na yi soyayya da wata yarinya tun muna farkon shiga jami'a. Wurinta na koyi cin maganin zama da mace, na gama sakankan cewa ita zan aura. Amma da Allah ya yi ba mu da rabon juna, rana tsaka muka rabu. Ina ga dalili ɗaya ne, wato ni ba rabanta ba ne, rabon Nana ne. Yayi dariya, baki bani amsa ta ba Nana. Ta yi hanzarin cewa ina ga ya dace ka bani lokacin tunani. Ya kaɗa kai, Nana, in aka ce miki sha'ani na so, to bai buƙatar tunani ko shawara. Misali ni yanzu lokaci guda na ganki ban buƙaci tunani ba, na ji ina son ki. To ke ma na san kin same ni a ɗayan biyan a cikin zuciyarki, to me zai hana ki gaya min? Eh, za ka iya ji kana so na lokaci guda, don kai ka gama kammala komai na tunaninka, sauran ka samun wacce kake so. Amma ni wacce ke fama da wasu al'amura kamar karatu, ai sai na tsaya na duba gurbin da ya dace da kai a zuciyata. Ya yi murmushi, shi kenan, babu nan gurin, sai an sake buɗe wani littafin. Hello? Ranki ya daɗe. Bata fahimci ko waye ba. Yawwa, barka, waye? Awwalinki ne. Ta manta shaf, ta matse fuska. Awwalu, Awwalu, waye kuma Awwalu? Allah sarki Nana, lallai baki sa ni a rai ba, har kin manta da ni? Da jin haka ta tuno, awo, don Allah ka yi haƙuri, ɗan mantawa na yi da kai. Awwalin ne da yawa. Yayi dariya, to wannan shine muhimmin awwalin, dama na bugo ne in ji lafiyarki, kuma dai just to say hello, in ji muryarki hankali na ya kwanta. Ayya, Allah sarki, na gode wallahi. Abokiyar zuciyata, na ji an ce abinci kike ci, bari na barki ko sai da rana na sake bugowa. Cikin 'yan kwanaki, Nana ta fahimci da ba ta da wani masoyi da zai kai Awwalu. Ta kuma soma fahimtar cewa Awwalu ba zai kasance mai tara mata ba, musamman idan ta yi la'akari da irin lokacin da yake kashewa akan abu biyu, wato ita da aikinsa. In haka ne ko, sauran lokacin bai ishe shi neman mata ba. A duk sanda yake birnin Kebbi, yakan zo gidansa sau biyu tare da bugo waya ba dare ba rana. Kasancewarsa mai yawo tsakanin Lagos da Abuja, sai ya tilasta ma kansa abin da bai dame shi ba, wato yawo da selula. Yana yawan samun ɓacin rai a duk lokacin da yake kan aikin da ba zai bar shi ya zo ya ga Nana ba. Duk da in an kasa jin haushin nashi kashi 100, to yawan ganawar waya tana kawar da kashi 10. A yayin da yake cikin wannan ƙangi ne, Nana ta samu tabbaci a zuciyarta na cewa ba ta ƙaunarsa, sai dai ta daure tana tanka shi don ganin kamuwarsa. Don haka ne ta katse buƙatarsa ta su yi aure da cewa sai ta ƙare karatu. A zatanta ba zai amince ba, amma abin mamaki ba musu ya yadda. Labari ya bazu ko'ina, abokansa kuwa ta kai babu wanda bai san Nana ba. Gali ƙanin Alhaji Sale kusan ya fi kowa murna da ziga don Nana ta auri abokansa a cikin gabatar da Awwalu da yake ne yake cewa Awwalu ɗan malamai ne, hakanan shine mafi zama a cikin 'yan uwansa. Sun yarda sauran 'ya'yansu su ci gaba da karatun zamani ne bayan sun fahimci ci gaba da ɗan nasu ya samu ta hanyar karatun. A halin yanzu shi ke riƙe da nauyin gidansu. Ya bayyana shi daga cikin masu zuciyar yin abin da ya dace tare da iya zama da mutane. Ya faɗi cewa yanzu Auwalu ya doshi shekara 32. Shi ma yana daga cikin masu jinjinawa sanda Auwalu ke yi wa Nana, kuma ya kanainaye wajen ziga har mutanen gidan sun goyi bayansa. Sai Nana ce ke kauce-kauce. A ranar da Alhaji Sale ya ƙare shirinsa na tafiya ziyarar malaminsa, wato Malam Sani a Maiduguri, sai ranar ta zame masu Gwagggo Hauwa rikitacciya. Sun kasa gane hanyar da za su ɓullo wa ɓoyuwar zaman Nana.
Tabbas idan aka bayyana masa komai a yanzu, to ba makawa sai ya tafi da ita. To menene abin yi? Ba su samu wata hanyar dabara ba har lokaci ya ƙure, domin tuni ya yi tafiyarsa. Ranar Talata da 12 na rana, Nana suka samu kansu a fargaba da suka ji masu gadi na yi masa sannu da zuwa. Duk suka yi tsuru-tsuru. Bai zagayo falo ba, ya wuce ɗakinsa don tsabar gajiya. Ya kwanta. Wannan abu ne ya hana Nana barci a wannan rana. Ta saƙa wannan, ta kwance wancan. In ta tuna abin da take zaton ya auku, sai gabanta ya faɗi, ta kasa sukuni. Da safiyar Laraba ƙarfe 7 Nana ta tafi falon Alhaji Sale don yi masa sannu da zuwa tare da kai masa kayan karin kumallo. Gabanta ya faɗi yayin da ya ce, "Mutan Maiduguri na gaishe ki, Nana." Ta ɗaga ta dube shi cikin rikita. Lallai sirrin ɓoye ya fito fili, babu sauran ɓoye-ɓoye. Kai, yau rana ce ta tashin hankali. Cikin rikita ta ce, "La, Alhaji, sun san ina nan?" Tuni ta manta da cewa sun ɓoye masa lamarin. Ya yi murmushi, "Ke me yasa baki sanar da ni? Ba kya so su san kina nan ba?" Ta yi shiru, bai damu ba, ya ci gaba da bayani. "Da zuwa na sai na miƙa wa shi malam gaisuwarku, ya nuna min mamaki kan abin da ban sani ba. Ya daɗe bai yi magana ba, da abin da ya soma shine, Nana na gidanka? Ni ma na yi mamaki don na fahimci bai san kina nan ba. Nan ya zauna ya ƙare min bayanin duk abin da ya faru, ni kuma na tabbatar masa da cewa ban sani ba. Ya buƙaci da na yi shiru kada na nuna muku wata alama da za ta nuna mun yi zancen. Nan da kwana 10 zai zo da shi da jama'arsa a ɗaura miki aure da Alhaji Nafi'u. Da fari na so na amincewa buƙatar tasa, wato ina da niyyar ba za ku ji komai ba sai isowar maɗauran aure. Sai dai da na ga wanda ake shirin haɗa kunni ya na tausaya miki. Ban so ba kuma bai dace ba. Shi yasa kawai na daure na sanar da ke, domin tun farko na ji haushin ɓoye min lamarin da kuka yi." Nana ta saki baki, daɗi da faɗuwar gaba suka haɗar mata. Daɗinta shine kare ta da Allah ya yi. Ya tona asirin abin da mahaifinta yake son yi mata. Ya kuma sa Alhaji Sale ya goyi bayanta. Sai dai kabanta yakan faɗi idan ta tuna cewa ba tsimi ba dabara mahaifin nata yana zuwa don ɗaura mata aure. Suka yi tagumi ita da gwaggonta tsawon mintuna 3, babu mai iya cewa komai. "Gwaggo, mun yi kuskure na rashin sanar da shi. Ashe zai goyi bayanmu." Gwaggo ta dube ta, "Ke bari. Gara da ba mu gaya masa ba, har sai da Allah ya sa ya je ya gani da idanunsa." Ta katse wannan labarin, "Ni gwaggo, abin da ya fi damuna shine magana zuwan su ɗaurin aure, menene abin yi?" "Ke ji nan, lokaci yayi da ya dace ki fitar da miji ki yi aure kafin su iso. Wannan ita ce kaɗai hanyar kuɓuta a gare mu. In kunni ya ji, jiki ya tsira." Ta juya ta sake juyawa a cikin faɗin gadon, yadda take juyawa haka take juya maganar. "Lokaci yayi da ya dace ki fitar da miji. Ita ce kaɗai hanyar kuɓuta." Ta yi tagumi. Lallai hanyar kuɓuta kenan. Ta sake kwanciya. Waye mijin to da zan iya fitarwa? To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kaya, dawa za a ɗaura auren, Alhaji Nafi'un ko Awwalin, ko kuma wa za ta fitar.